Ma'ana za a rufe data ga baki ɗaya Najeriya da sauran ƙasashe, data za ta daina amfani. Sakamakon za a shigo da wata allura, za a yaudari mutane a gaya musu cewa alluran ta ƙarin lafiya ce ko wani abu, za a shigo da allura a dinga yi wa mutane. To wannan allurar ta kasance wata babban likita a America ta gaya wa mutanenta illa allurar kuma da matsalolinta. Allura idan aka yi wa mutum, ko ya mutu, abu ɗaya ne zuwa biyu, ko ya mutu ko kuma ya zamanto mutum haka ya kamu da wata larura kamar hore-hore.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Shakka babu, idan mafaɗi bai da hankali, ya kamata a ce maji yana da hankali. Kafafen sada zumunta kafafe ne da anka samar domin yaɗa bayanai waɗanda sun ka cancanta al'umma su jiya. Amma wasu mutane sukan ƙirƙiri ƙaryayyaki suna yaɗawa a waɗannan kafafen yaɗa labarai, wasu waɗanda suke tada husuma, tashin hankali da kuma kawo zub da jini, wasu kuma labarun nasu ka kawo hatsaniya a cikin al'umma baki ɗaya. Da dama akan ga bidiyoyi waɗanda al'umma kan yi daga can cikin ƙuryar ɗakinsu domin ɗai su tada hankalin al'umma ba tare da tabbacin gaskiyar abin da suka faɗa gaskiya ne ba. Wannan baiwar Allah na daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda ke amfani da damar da suke da ita su shige a cikin ƙuryar ɗakinsu su faɗi ƙarya da labarin ƙanzon kurege domin su yaɗa ma al'umma akan wani abu da ba su da tabbaci a kansa. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta fito a kafafen sada zumunta tana bayyanawa cewa wai daga nan zuwa ranar 11 ga wannan watan za a rufe hanyoyin sadarwa ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato a intanet, ta hanyar rufe dukkanin datar ɗan adam ke amfani da ita, wanda ko wanda bai da hankali to ba zai yi tunanin haka ta kasance ba, kuma da sunan a cutar da al'umma ba. Domin ina da yaƙinin cewa ba wai ƙasa guda ba ko gari guda ko yanki guda ba, a'a, gabaki ɗaya duniya, don kawai a biya ma wasu buƙatunsu na samun kuɗi. Don haka ya kamata a ce al'umma wasu rinƙa kula da irin abubuwan da za su yaɗa a kafafen sada zumunta, ba a ƙirƙiri ƙarya ba domin tada hankalin wasu ko kuma jefa wasu al'umma cikin tsaka mai wuya ba. Ku kalli cikakken bidiyon wannan baiwar Allah da kuma irin jawabin da take yi, wanda duk wanda ji iri ne to ya ƙoƙarin ƙaryata wannan bawan Allah, domin labarin ƙarya ce zunzurutunsa take yaɗawa. Ga cikakken bidiyon, ku saurari yadda take bayyana shi.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 11 ga wata za a rufe shabaka, ma'ana za a rufe data ga baki ɗaya Najeriya da sauran ƙasashe, data za ta daina amfani. Sakamakon za a shigo da wata allura, za a yaudari mutane a gaya musu cewa alluran ta ƙarin lafiya ce ko wani abu, za a shigo da allura a dinga yi wa mutane. To wannan allurar ta kasance wata babban likita a America ta gaya wa mutanenta illa allurar kuma da matsalolinta. Allura idan aka yi wa mutum, ko ya mutu, abu ɗaya ne zuwa biyu, ko ya mutu ko kuma ya zamanto mutum haka ya kamu da wata larura kamar hore-hore dai haka zai ke cin naman mutane, wannan larura da mutum zai kamu da ita. To wannan sanarwa ce aka kuma yayin da aka rufe shabaka ko data kenan, babu yadda za a yi a sanar, ko kuma idan aka je asibiti aka yi wa mutane allurar ga halin da suka shiga, babu yadda za a sanar a social media halin da mutane suka shiga dalilin wannan allurar, babu yadda za a sanar. Haka za a bi a kashe mutane da wannan allura. To mutane, ku sani cewa wannan allurar ta fi corona virus, ta ci uwar corona virus. Wanda ma a ce mutum an masa ya mutu ma akan ya zama kamar wannan ya ringa cin naman mutum ɗanye. To jama'a, wanda suka ji wannan saƙon su tura mutane, su tura mutane wannan bala'i da masifan. Kada Allah Ubangiji ya jarabe mu ya shigo mana ita ƙasar mu da sauran ƙasashe gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da duniyar nan lafiya, ka kare mu da sharin masharanta masu neman mu da shari. Sannan haka suke mana, su shigo da cuta, su shigo da magani, har sai an neman kuɗin yayi yawa. A daina neman kuɗi da lafiyar ɗan adam, a daina neman kuɗi da lafiyar ɗan adam. Wannan saƙo duk wanda ya ji ya tura wani, ya ji ya tura wani, ya ji ya ji akan wannan allura.
Wannan saƙo ya zagaye Saudiya akan cewa za a rufe shabaka, sannan kuma yanzu haka ya shigo Najeriya. 11 ga wata, yau mun ci kwana nawa? Ku lissafa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.